Tambayarsa shine mutum ne mafarki yana jima'i da ƙanwarsa. Kusan mafarki akwai sha'ani a cikinsa. Imana wani yana iya mafarki ga nan yana jima'i da ƴarsa, wani yana iya mafarki ga shi yana jima'i da umansa, wani yana iya mafarki yana jima'i da ƙanwarsa, wani kuma yayarsa. To wa'innan mafarkai hudun, wanda ya mafarki yana jima'i da umansa, wanda ya mafarki yana jima'i da ƴarsa, wanda ya mafarki yana jima'i da ƙanwarsa, wanda ya mafarki yana jima'i da yayarsa, ai in kun lura duk mafarkai ne wanda da mutum ya yi su insha Allah zai tashi ransa a ɓace daga bacci, ya yi ta istighfari, wani kuma ya ta shiga damuwa. To mafarkai ne kuma waɗanda dukkansu mafarkai ne masu kyau, babu ciwon kai, babu damuwa a cikinsu. Mafarkin idan mutum da umansa ya yi, ana nuna yana son uman nasa, umansa tana son su, akwai shakuwa. Idan da yarsa ya yi mafarkin, yana nuna tsakaninsa da yarsa akwai soyayya, akwai shakuwa. In mutum ya yi mafarki da yayarsa da ƙanwarsa, dukkansu ana nuna mafarkin akwai soyayya tsakaninsa da wa'innan 'yan uwan nasa, akwai shakuwa, akwai mu'amala mai kyau. Wannan shine, don haka ba mafarki ne mai tashin hankali ko mai damuwa ba. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Za mu haƙura haka nan.